أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu mai suna Shifa'u TV, inda muke kawo karatuttuka kan burjai, fassarar tafin hannu, ma'anar tawada a jikin ɗan adam da dai sauran abubuwa da dama wanda zai taimaki mutum a halin rayuwa na yau da kullum. A yau za mu yi karatu ne akan, ko kuma in ce ƙarin bayani ne akan burjin Sumbulatu, wanda burji ne wanda mun riga mun yi karatunsa a baya, amma kamar yadda muke maimaitawa ko kuma muke ƙara faɗin wasu abubuwa wanda ban faɗa ba a baya. A baya mun yi magana ne akan halayyarsa, ɗabi'unsa da kuma abubuwa da za su iya irin affecting ɗin rayuwa. Wannan za mu faɗi wasu abubuwa ne wanda ban faɗa ba a karatunmu na baya, wanda kamar yadda muka sani ne, shi burjin sunansa Sumbulatu. Sannan a ɗabi'a kuma turabi ne, ma'ana ƙasa ne. To tauraron da yake ɗauke da wannan burji shine Waɗaridu, shine sunan tauraron da yake ɗauke da wannan burjin. Sannan ranar sa'arsa shine ranar Laraba. Ranar sa'a shine ranar da ƙila yana neman wani abu ko a gurin wani ko kuma dai wani dai ko addu'a ce ma. Ranar Laraba shine dai ranar sa'arsa. Sannan lokacin sa'arsa, lokacinsa inda ya fi ƙarfi, ya fi sharafi shine da daddare. Shine da daddare lokacin da ya fi sharafi kenan. To sai a jinsi kuma, jinsin mace ce. Sumbulatu a jinsi mace ce. Sannan shi yasa akwai fuskar da ma za ka je su wani lokaci, ko da yake dai jinsi dai mace ce, ba sai mun riga mun yi wannan karatun a baya, ba sai mun maimaita a nan ba. A ɓangaren yanayin burjin kuma, shi burji ne muntajizi. Shi ba sa'idi ba ne, shi ba nahisi ba ne, shi muntajizi ne. Ma'ana shi tsaka-tsakiya ne, shi ba za a ce mai kyau ba ne ko mara kyau ba, a'a. Shi muntajizi ne, tsaka-tsakiya kenan. Sannan a ɓangaren kusurwa, kusurwa kamar yadda muke bayani a baya shine idan misali shago kake so ka buɗe ko kuma inda kake so ka zauna, gida kenan, ko da ma haya ne, ko kuma a'a za ka fita fatauci ne, ko kuma neman irin wasu irin ko cirani ne, ko ma menene dai, an fi so ka tafi ko ma menene dai, in dai kana buƙatar sa'a, an fi so ka tafi ta ɓangaren kudu ko a gari ne. Misali in mutum ɗan garin Kano ne, duk yana so ya yi wani kasuwanci ko kuma wasu abubuwa, ya tafi ta ɓangaren, ko a cikin kasuwa ne misali kake so ka buɗe shago, za ka buɗe ta ɓangaren kudu. To ta nan gurin sa'ar ka tafi. Ba wai in ka buɗe sauran guraren ba za ka samu ba, za ka samu, ana maganar abin da ya fi. To shi ne kusurwarsa shi ne kudu. Sannan ma'adanansa shi ne zaiba. Ma'adaninsa shi ne zaiba. Sannan a yanayin halitta shi za a iya ce burji ne na mutanen kirki. Yanayin halitta shi ne muka ce irin za a iya ce irin mutanen kirki ko mutane ne na gari, ko kuma ma a ce musu irin mutane ne dai masu kyau, irin dai ba sa son cutarwa kuma ba sa son a cutar da dai irin dai mutane dai na kirki hakan nan. To shi ne. Sannan a fuska ta ɗaya a mai wannan burjin, ko da kana Sumbulatu ne, idan an haife ka kana fuska ta ɗaya ne, to za ka kasance ya dube ka a lokacin. Ta biyu kuma tauraron Zahara ne ya dube ka lokacin haihuwa. Sannan idan kana fuska da Waɗaridu ne ya dube ka lokacin haihuwa. To a nan dai muka kawo ƙarshen karatunmu akan burjin Sumbulatu, wanda insha Allahu karatunmu na gaba zai kai mu ƙarin bayani akan burjin Mizanu, wanda shi ma Mizanu mun yi karatu akan ɓangaren ɗa namiji.
Duk da wanda bai saurara ba da mun yi bidiyoyi a kai, zai je ya saurara insha Allah. Kar a manta dai, idan wannan shine karonka na farko na sauraron karatuttukan mu, mana neman alfarma ka yi mana subscribe. Idan ka ji daɗin wannan bayanin, muna da buƙatar like naka, domin wayannan abubuwa guda biyu, subscribe da kuma like, su suke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku karatuttuka da ya shafi wa'annan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.